To masu sauraro, barkanku da zuwa wannan tasha mai albarka a Ji Daɗi Top TV. A yau ne za ku ji rahotanninmu na shugaban ƙasa Muhammadu Buhari. Mai girma Muhammadu Buhari ya bayyana umarnin amfani da tsohuwar 200 a Najeriya. Ta gefe guda kuma za mu ji babban bankin Najeriya CBN ya ba da umarnin ci gaba da karɓar tsofaffin kuɗaɗe a Najeriya. Babban bankin Najeriya mai A jiya ne muka samu wani rahoto game da CBN, babban bankin Najeriya, an samu wasu 'yan zanga-zanga sun kai mai hari wajen jama'a. Kar ku manta kuna tare da tashar Aji Daɗi Top TV wacce ke kawo muku rahotanni sahihan rahotanni. Ku yi mana liking, ku yi comment, ku yi subscribe, ku danna ƙararrawa. Muna samun rahotanni, jarida tana ba mu dama za mu samu mu dinga sako muku rahotanni kala-kala. Yanzu kai tsaye za mu shigo muku da wasannin da aka buga jiya tsakanin Arsenal da Man City. Jiya Man City sun ƙara tabbatar da Arsenal cewa su har yanzu su ne zakarun wannan gasa ta Premier League. Jiya sun lallasa su da ci 3-1. A yayin da minti 24 De Bruyne ya sa ƙwallo a raga ya ta tabbatar da ƙungiyar ta shiga gaba a gasar. A yayin da Bukayo Saka ya samu nasarar warware ƙwallon da ya samu bugun daga kai sai mai tsaron gida. Minti 72 ne ɗan wasa Grealish ya samu nasarar zura ƙwallo a ragar Arsenal. Shi ko ɗan wasa Erling Haaland shi ya tabbatar da ƙungiyar shi ta shige gaba a wannan wasa. Duka-duka dai abin da ya samu kenan a wannan safiya ta yau. Kar ku manta kuna tare da tashar Aji Daɗi Top TV. Za mu ringa kawo muku sahihan labarai da zarar mun samu.